Huwa a'lamu bikum, Allah fa shi ya fi sanin halin da kuke ciki. Iz ansha'akum min al-ardi, tunda shi ya halicce ku min al-ardi a wannan duniyar. Wa iz antum ajinnatun, tun lokacin kuna wato kuna yan tayi, fi butuni ummahatikum, a cikin iyayenku. Fi butuni ummahatikum, sannan an karanta fi butuni immihatikum, jam'u um ko wa fi ummahatin nahli wan nuri waz zumar ma'an najmi shafin ko waksirul mima faisala. A wato Allah yana sane da ku kuna cikin iyayenku. Idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. To sai Allah ya ƙara ƙarrara a nan yake cewa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Wannan abin da yake cikin al'amarin mahaifa, wancan karan mun ɗauko mun ɗan yi bayani kaɗan, mun haska akan stages ɗin da wato matakan da mani yake ɗauka kafin ya tabbata a cikin mahaifa. Wannan amma duka bayanan da nake yana so in yi tambihi, bayanai ne na wanda ba ƙwararre a fannin ba, wanda ya karanta yake iya hangowa daga nesa. Wataƙila idan ka samu kuma wanda suka karanta anatomy da kuma wanda suka karanta likitancin da kankin kansa, wataƙila za su iya yin bayani mai faɗi, tunda misali mu muna yi ne gwargwadon yadda za mu fito da shirya Ƙur'ani a gane. Ba wai bayani ne na a koya maka yadda za ka yi ta'amuli da wannan halittar ba. A lura da kyau sosai, wancan bayanan duka akwai shi a rubuce, amma alaƙarmu da kimiyya shine alaƙar fito da shiriyar da take cikin Alƙur'anin, don kar a tafi a bakka ya zama akwai wani abu da ya kamata ka fahimta baka fahimta ba. To mun faɗa cewa daga lokacin da aka samu ɗigon maniyi ya haɗu da ƙwai na mace, akwai matakan da suke ɗauka kafin su haɗu da ƙwan. Mun yi bayani a wancan lokacin. In har aka samu saduwa tsakanin ƙwai da ƙwayar mani na mace da na namiji, to suna barin inda suke har su bi abin nan tube, fallopian tube ake cewa, qanatun rahim, har su tafi zuwa wannan ƙararin makin ɗin wanda Allah yake ƙaddara masa, ila qadarin ma'lum, faqadarna fa ni'mal qadiruna da Allah ya faɗa. To idan suka zauna a nan, a nan ne takwinul janin yake farawa. Kuma yana farawa ne tun daga wannan lokacin da aka samu haɗuwa tsakanin ƙwan da kuma sinadarin haihuwa. Da Larabci muna ce musu alhayawanatul manawiyya, a Turanci ana kiransu chromosomes. To su wannan chromosomes ɗin, idan suka shiga, tun daga zuwansu ma asali Allah subhanahu wata'ala yake samar da ƙwayoyin sinadarin halitta na DNA wanda suke determining ɗin sex, kuma suke determining ɗin yanayin halitta da kuma ɗabi'a. Manzala sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas na kissar Alhabr al-Yahudi cikin Musnad al-Imam Ahmad, ya zo a cikin hadisin Ummu Salama, ya zo a cikin hadisin Ummu Sulaim, ya zo a cikin hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗaya, yake cewa idan ruwan namijin ya riga zuwa kafin ruwan macen, to azkarat bi idnillah, za a samu namiji da ikon Allah. Idan kuma na macen ya riga zuwa kafin na namijin, to annasat bi idnillah, za a samu mace insha Allah. Sannan kuma quantity ɗin, idan ya zanto quantity sinadarin da ke cikin jikin na namijin, wani according to hadisi kenan, kuma mun yi imani da shi, da shi muka yi imani. To idan ya zama ala na namijin ya rinjaye na macen, to sai ɗan ya yi kama da ɓangaren uban, ko uban ko ‘yan uwan uban ko iyayen uban ko kakanninsa. Idan kuma na macen ya zama shine ya rinjaye na namijin, to sai ya kama da ko uwar ko ‘yan uwanta. Ashbahal waladu a'mamahu ko ashbahal waladu akhwalahu. Ilimin zamani kuma ya tabbatar da shi chromosomes ɗin akwai X, akwai Y. Na namiji akwai nau'o'insa, akwai nau'insa, na mace akwai nau'o'insa. Akwai X, akwai Y. Idan X da X suka haɗu, to ga irin abin da za a samu. Idan kuma X da Y suka haɗu, chromosomes ɗin, ga irin abin da za a samu.
Tun daga farkon haɗuwar. To abinda muke cewa a musulunci, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo tahalili, maganganu guda shida, kuma duka maganganu na hankali da tunani, kuma ba su ci karo da abin da aka samu a yanzu a ilimin zamani, kimiyyar zamani ba. Abin da muke cewa shine abin da yau Bature ya gano, to sababin faruwarsa shine abin da Manzo Allah sallallahu ya faɗa. Wato ba a samun X da Y din sai abin da manzo Allah sama ya faɗa ya faru, sai abin ya zama X da Y. Duk sanda kaga XY, to ka tabbatar da cewa na macen ya riga na namijin zuwa. In baka gane ba, to ka tuhumi kwakwalwarka da zuciyarka, amma manzo Allah sama baya ƙarya. Kuma wanda zai ƙara tabbatar maka da haka, Annabi sallama ba malamin kimiyya bane, ba ya zo ne ya koyar da kimiyya ba, ya zo ne ya koyar da shari'a. Wannan bayanin kimiyyar da ya shari'a ce. Duk sanda ka ji manzo Allah sama ya magana akan science ko technology, to shari'a yake bayani. Shi yasa za ka ga critical analysis na scientific fact, manzo Allah sallallahu ba bai zo ya gaya mana su ba, sai aka ban mu mu koya kawai dai, an ba mu dama ne mu je mu koya. Haka in ka kula, ilimi mai zurfi na abin da ya shafi technology da abin da ya shafi ƙarƙashin ƙasa, kawai basic abubuwa ake gaya mana waɗanda kuma suke da alaƙa da shari'a. Amma abu in ba shi da alaƙa da shari'a, addinin Musulunci sai ya baka damar abin da zaka koya da kuma ya sa maka ka'idar da kar ka yi kaza a wajen koya, kar ka yi kaza a wajen koya. To abin da ilimin zamani ya tabbatar a yanzu shine idan shi ɗa yana zama a cikin mahaifiyarsa ne a abin da yake tsakanin kwana 305 zuwa kwana 308. Duk da cewa malaman fiƙihu kamar Malikiya sun ƙaddara cewa zai iya kaiwa har 354. To wannan tafawut ɗin na adadin kwanakin nan, Allah ne kaɗai ya san yaushe ne yake zama mafi ƙarancin lokaci, yaushe ne kuma yake zama mafi tsayin lokaci. Shine ma'ana wa ma taghidul arhamu wa ma tazdad. A wasu daga cikin mazhabobi suna bayanin cewa mafi nisan mudda, duration na ciki, yana iya kaiwa shekara 4, kamar yadda Shafi'iyya da Hanabila suka tafi. A Malikiya kuma an samu ƙaulin da ya ce za a iya samun ciki ya kwanta har tsawon shekara 5. Su kuma Hanafiya suna ganin cewa wato zai iya kaiwa tsawon shekara 4, a samu ciki ya kwanta ya kwanta har tsawon shekara 4. To wannan istiƙra'i ne, bibiyar abubuwan da suke faruwa ne da kuma labarai da ake kawowa na mutane, wanda kuma istiƙra'i zai iya zama akwai kuskure a cikinsa. Sannan mutane kuma za su iya yin wahami su faɗi abin da yake watakila ba shi kenan ba. Don haka duk abin da ba nassi ba ne ƙarara na Alƙur'ani, idan aka samu wani fact wanda sai da aka auna aka gwada da ilimi na zamani, in nassi ne sai aka samu fact ɗin da ya ci karo da nassin, to gaskiya ba a fahimci nassin daidai ba ne, domin nassi baya saɓawa haƙiƙa, tunda shi nassi ya zo don ya shiryan ne. To ya kuma za a yi zo da kuskure? Ba zai zo da kuskure ba, balle kuma Manzon Allah sallama da ya zo da shi, Allah ya kuɓutar da shi gaburan kuskure. An fahimta ko? To saboda haka wani lokacin zaka ga idan malamai suka yi bayani, sai wa'yansu masana kimiyyar zamani su ce a'a, scientifically ba haka ba ne. To gaskiya sai dai ko dai kuskuren daga malaman ne wajen fahimtar da kuma bayani, ko kuma ya zanto abubuwa guda biyu ne mabambanta, wanda addini yake maganarsa daban, wanda kuma scientific fact ya tabbatar shi kuma daban. An fahimta ko? Amma dai saƙon da wannan ayat take faɗa shine a wannan marhalar da ake ɗauka, kwana 40 yana mani, ya canja ya zama zygote, ya canja ya koma kaza, ya koma blastula, ya koma morula, ya zama embryo, ya fitar da cells, ya fitar da halittun jiki gaba ɗaya, an fitar da kaza, an fitar da kaza, an fitar da kaza. Nau'u yanzu da za a samu ciki ya shiga a daidai a awa guda, kuma ya dace da minti guda, ya dace da sakan guda, ya dace da daidai lokaci guda na mata guda biyu iri daban-daban, in Allah ya so sai kaga wannan ya ta riga waccan haihuwa.
Kuma Allah ya so zai iya kawwana halittar waccan kafin waccan, kuma sannan wacce aka kawwana halittar ta daga ƙarshe ya zama ita ta riga haihuwa. Wannan absolutely yana wurin Allah. To wasu sai suke ganin cewa a'a, to anan da Allah subhanahu wataala ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, to a yanzu likitoci ba suna sani, musamman kuma inda wa ya'lamu ma fil arham. Wannan yana ɗaya daga cikin mafatihul ghaib, ba wanda ya sani sai Allah. Ya ce to ai wannan aya sai dai a lura a canja mata tafsiri. To in ka canja mata tafsiri, yanzu duk su Abdullahi dan Abbas ba su fahimce ta daidai ba kenan. Yanzu duka malaman su Tabari, su Qurtubi, su Ibn Kasir, su Baghawi duk ba su fahimce ta daidai ba. A'a, ba magana canja tafsiri. Kai ne ya kamata ka sake komawa ka ga shin ka gane abin da ake nufi kuwa. Nan da Allah ya tashi wa ya'lamu ma fil arham, Allah ne kaɗai ya san haƙiƙanin abin da ke cikin mahaifa. To iya sanin da Bature yake yi, saninsa tauyayye ne, domin ko zai ba da EDD lokacin haihuwa, to yana ba da lokacin ne under probability. Sannan a Bature baya ganewa sai ya yi amfani da wa'yansu hanyoyi, kuma hanyoyin nan Allah ne yake sanar da shi. Kafin ya yi amfani da hanyoyin, ba wanda ya sani sai Allah. To kuma dama ai Allah abin da ya sani in ya so yakan sanar da wasu daga cikin bayansa, ko da ba musulmai ba ne. To sai ya zama ya alamu ma fil arham ibtida'an. To idan ka ce min a'a, to ai yanzu ai har ma yanzu ma akwai abin da ake kira wato akwai ana iya yanzu ka ba da odar ɗa, ka ce kana son ɗa kuma namiji kuma iri kaza iri kaza, kuma duka yanzu ɗan adam ya kai yana iya manipulating kuma ya samar da shi a hakan. In fact ma, amma baka so matar taka ta ɗau cikin, akwai abin da suke kira surrogacy, wato za a ari mahaifa a haya, a samu wata mace a hayi mahaifarta, a ɗauki maniyin namijin da kuma ƙwan macen a haɗa su, a tarbiyyantar da ƙwayoyin a cikin abin nan yanayi na kimiyya, sannan a zo a yi dashen wannan abin a cikin mahaifar wata, ta rene shi, har ku kuma kuna zuwa ma ana nuna muku a kwamfuta, kuna ganin ɗan ɗanku gashi nan, kun ba da shi, ku kuka ba da oda da kuma irin tsarin da kuke so ya zama, kuma Allah ya so sai a haife shi a haka. To shin ɗan adam har yanzu dai za a iya jingina masa ilimin da za a jingina Ubangiji? A'a, ba zai yiwu ba. Dukka ƙa'idojin da ake sanar da masana da waɗanda suke ganowa duka sun ginu ne akan kyautata zato. Yanzu hatta yanayin kamar ai a tsari na genotype, idan ka duba ƙa'idar da ake bayarwa, akwai Mendel experiment a heredity and variation, wanda yake determining ɗin cewa idan aka tashi samar da ɗa, ga yanayin yadda za a samar da shi. Idan aka samu namiji, ga yanayin genotype ɗin namiji, ga na mace, to a fitar da na namijin, a yi dinga yin wani cross abin nan, a ɗauko wannan a jona a wannan, a fitar da first filial generation. Da ƙarshe sai a ba da probability na yanayin yadda ɗan zai kasance. To kaga shi har yanzu ɗan adam abin masaniyarsa ta ƙila wakala ce, shi kuma Ubangiji haƙiƙanin masaniya yake ne. To ka kaddara ma duka ma wannan ɗin yanzu an kai zamanin da masana su ce maka ma ai shi ma is absolute, ana iya ganewa. To wa ya sani cewa abin da ke cikin mahaifar in ya zo duniya zai rayu? Ta yiwu sai ya zo duniya kuma sai Allah ya farar da wani sababin sai kuma ya mutu. To aka kaddara su auna su komai, su duba yanayin adadin cells ɗin da ke jikinsa da adadin jinat ɗin da hormones ɗin da komai, a sake fitar da probability na adadin rayuwarsa. To wa ya sani shin in ya tashi rayuwa zai zama mai albarka ko ba zai zama mai albarka ba? Zai rayu da iyayensa ko ba zai rayu da iyayensa ba? Zai rayu ya ji daɗin rayuwa ko kuma ba zai ji daɗin rayuwa ba? Za a amfana da shi ko cutuwa za a yi da shi? Tun daga mahaifarsa Allah yana sanar da wannan. Kaga har yanzu dai wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kadai ne ya san hakikanin abin da ke cikin mahaifa. Ku kuma 'yan adam, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya ba da ilimin. Shi yasa musulunci baya inkarin haƙiƙa, in dai ilimi ne ya tabbatar da ita, ko ba musulmi ba ne in ya gano ta, musulunci yana sallamawa.
Amma ka sani ba za a taɓa cin karo tsakanin haƙiƙa ta ilimi da kuma nassi na Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi. Amma idan ijtihadi ne na malamai, kuma aka samu wasu da Allah ya buɗa musu su ma a fannin su suka yi sabon ijtihadi, to wannan sai a duba a ga wanne ne yafi dacewa da reality, ya kuma fi zama fact, kuma ya fi hujjoji da dalilai, sai a rinjayar. Ko da ko waccan maganar waɗanda suka yi ijtihadin irin su manya-manyan malamai ne, irin su Imam Malik da sauransu, musamman in abin bai shafi aƙida ba. Amma idan abu ya shafi aƙida, to abin da muka yi imani da shi, waɗanda suka rayu a wancan ƙarnin sun fi kusa da daidai fiye da wannan ƙarnin, bisa ga hadisin Imran ibn Hussein wanda ke cikin Muslim, maza sun ake cewa khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. To da haka shi yasa ba ma compromise a aƙida, muke ɗaukar maganar magabata na ƙwarai. Amma a ijtihadi na wata haƙiƙa, idan muka samu wani abu wanda yau da gobe suka tabbatar da abin, shikenan. Kaga ai mu da kanmu musulmai ai mun sallama, mun yadda. Yanzu idan ko kai ne yanzu, idan matarka tana da ciki, daga cikin tun yana early stage zaka ce a je a scan. In an je scanning a gani cewa shi wannan is it viable ko kuwa. In ma an gane is viable, to a duba maka sex din wani iri ne don ka fara shiri tun da wuri. Ka yadda kenan, ka sallama. Amma wannan ko bai taba aqidar ka ta cewa wa ya'lamu ma fil arham ba. Wannan aya tana ƙara tabbatar mana Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al arham. Da da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Allah subhanahu wata'ala ba wani abu da yake faruwa ba tare da saninsa ba. Alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. Ubangiji subhanahu wata'ala shine masanin abin da yake a ɓoye, kuma shine masanin abin da yake a fili. Cikakken sani, sanin yadda abin yake da farkonsa da asalinsa. Saɓanin sanin ɗan adam, zaka ga ya san wani ɓangare ne, bai san wani ba. Duk inda kake da'awar sani, to kafin kai sanin akwai abin da ya ɓuya gare ka ko ya ɓuya ga saninka. Kullum ladhi yad'i fil ilmi ma'rifatan arafta shay'an wa ghafat anka ashiya'u. Na'am.